Dauda ni dai na san duk inda ya ganan sai mun gaisa da shi ya, amma dai abun da ke gudana a ce gashi an zo an ce a kawo mu Abdullahi ya lalura ko magani ko kuma ganga kuɗin abinci ya ci shi da iyalai ne, to ko dai ana ba wani, wallahi ban dai sani ba, kuma ba a ba wani ba, bai dai kawo gare ni ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Sunana Abdullahi Dadar, ciyaman na 'yan sa kai gidan Dauda.
A chairman, ga ka kai kira hira da 'yan jaridu, kamar me kake so ka bayyana?
Wanda ka so in bayyana, ina godiya ga shugaba gwamnan jihar Zamfara da Allah ya mai ɗaukaka ya samu cin nasara zaɓen da an ka yi a kotun ƙoli. Muna farin ciki da shi.
To a bayan haka, wani saƙo kake so ka isar a wannan hira da ka kira domin da 'yan jaridu?
Saƙon da nika son in wanzar da 'yan jaridu, saƙo ne ba na ɓatanci ba ga wannan gwamnati. Saƙo ne nika son a ɗan wanzar.
To a kamar saƙonka, ka ce kai chairman ne na ɗan sa kai. Kamar kai ɗan sa kai ne kenan ko kuma chairman ne na 'yan sa kai, kana da alaƙa da ainihin shi mai girma gwamna?
Lalle tabbas ni ne chairman na gidan Dauda Abdullahi Mai Ɗaɗar. Nika son in gabatar da wannan saƙo don ya kai ya ji ya tausaya min da abubuwan da na faru gare ni.
Kamar me ya faru da kai?
Wanda ke faruwa gare ni, mu dai muna tsayin shugabanmu ne an isa ya an kira mu zuwa ofis, za a zuwa ƙone mana shi. An ka ce mu baro dare, in ji mai girma gwamna, mu baro dare mu zo.
Wani ofis kenan?
Ofis wancan na unguwar Dallatu. Nan muka zo mun kai kwana na biyu, ran na uku.
Ofishin jam'iyyar PDP?
Eh, ofishin jam'iyyar PDP ne. Muna nan zannan mu sai ga wasu sun zo da nuhin mu bar wurin, cewa da ma'aikata suna ba mu da Allah da Annabi mu bar wurin. Mu kuma mun ga tunda ba haɗa muke da kowa ba, zannan mu muke dai lahiya lau, ba mai tafiya ta ko ina. Nan sun ka nemi don Allah don Annabi mu shige cikin ofis mu zazzanne, shugaba mai girma gwamna Matawalle zai biyo wuce. Mun kunna masa to mu tun da dai ba hauka muke ba, mu manya ne, ba yara ba ne, ba lai a ce shi biyo mu mai kuwa ko kuma mai walakanci. Don Allah su yi hankuri, tunda mu ba za mu yi mutunci ba.
Kamar wannan maganar da kake kana ne abin da ya faru tun kamun lokacin a yi zaɓe?
Eh, lalle tun kafin a yi zaɓe wanga abun ya faru da niya.
To me ya faru a daidai wannan lokaci a ofis?
Lalle abun da ya faru, sun dai neme mu don Allah mu taimaka masu mu koma cikin kwararo mu zazzanna. Mai girma gwamna zai zo ya wuce, kuma mun ka masu mun kuma cikin kwararo mun ka zazzanna. To daga nan da sun haka dawo daga zuwan su kawai sai magana wuta kawai sun ka ta buɗe mana wuta.
Kamar ku kuna tsaron ofis ɗin ne a lokacin?
Lalle mun zo ne, an kawo mu ne tsaron ofis da miyan bakin cewa mai girma gwamna ce komai muka yi mu baro daren nan mu zo ofis nan ne mu kwana, ji shugaba Ishaku.
Wato kamar dai kamar ana tunanin wasu ɓata gari za su zo su ainihin ba daidai ba a ofishin, shi yasa aka sa ku ku tsare shi.
Lalle shi yasa aka kira mu aka zo mu zo mu kwana gare shi tsaron shi.
Ka ce bayan sun dawo sai ga halbi sun buɗe maku wuta, shin su su wane ne?
Su ma'aikata ne NCTU.
NCTU.
Eh.
To a me ya faru bayan sun buɗe muku wuta?
Ba abun da ya faru illa halin mu sun kai ta yi, ni kuma da nike ni na gudu, sun kai ta zuba mun wuta har ni kai inda zan zannawa, inda na tashi da na sai na faɗin almunation ya fara taɓan man jiki.
Kamar ka samu rauni ga bandeji na gani a ƙafarka, su suka maka wannan rauni ɗin?
Lalle sunan man wanga halbi rauni ga ƙawata halbi. Yanzu haka ma ƙashi na yanzu haka ma ga hili yake.
Su sauran abokanan da kuke tsaron ofishin da su, akwai abin da ya samu da wani su koko kai ɗaya ne abin ya
Wallahi Lalle akwai su, amma nau dai ya hi muni da wani abokina wanda an kalaba ga cinya, da shi aka kai mu Kano jinya mu, amma saura dagaji ce bai shiga ba.
Shin bayan faruwar wannan al'amari akwai wata gashi kuma ita gwamnati da kuka yi ma wadda wannan abun ya same ta ta dalilin ta ci nasara. A ka ce an ɗauke ku Kano da wannan abokin wanda aka harbe shi, an kai ku Kano domin muku magani.
An
To bayan a wancan lokacin ya zuwa yanzu akwai wata kulawa da kuke samu ga ita gwamnati ko mai daraja gwamna?
To gaskiya wannan kulawa, gaskiya ni sai in ni na nemi a kula da niya, sannan in na tafi, sannan aka cewa in je a gawa ne, a je asibiti, a kai ni asibiti.
To ga shi kana a matsayin magidanci da iyali, ga kuma ga ƙarafuna wanda sai da su kake iya tafiya. Yaya rayuwa take gudana?
Rayuwa gaskiya ba ta cikin jin daɗi tsakani da Allah.
Shin akwai waɗansu waɗanda mai girma gwamna ya haɗa ka da su wanda ya kamata a ce sun riƙa kulawa da lafiyarka ko kuma taimakon ka?
To akwai wanda shi tun daga Kano da shi aka huɗa maganar, amma abin da yake yi ga rayuwa ta yi shi ba lalle ba ne ya tsaya ya kula ni ya ga na samu lahiya ba.
Kamar bai kula da kai yadda ya kamata ba ko koya?
Eh, gaskiya bai kula da ni ba, tunda har ya kai fagen ya buɗe baki ya ce shi kuɗin shi ne ya kaman wannan ayyukan, ba kuɗin Dauda ba ne kuma ba kuɗin Haji Kabiru ba ne, kuɗin shi ne, ƙashin kanshi ne yaka man wannan kulawa.
Wane ne shi?
Wanda aka ce ma mai suna Ishaku.
To bayan hakan akwai wani yunƙuri ko wani mataki ko wani tallafi da ka nema ga ainihin shi mai daraja gwamna ko kuma waɗansu maƙarrabai waɗanda kuka sha gwagwarmayar neman 'yanci da su a baya?
Gaskiya lalle tabbas akwai su waɗanda ina sanar da su game da matsalolin da ke faruwa gare ni, suna buɗe baki suna cewa gaskiya ba a kamata ba a ce na rashin zuwa a zo a ga mahaifana a jajanta musu da abin da ya faru da ɗanɗansu, shine ɓacin ransu, shine ka damun su. Tun ana dai ta wasu abun dai an kai wajen dai hankulin dai, to an kasa ne sai dai an faɗi wannan matsala da take cikinta.
Yanzu takamaimai wacce mece ce buƙatarka musamman ga ainihin ita gwamnati?
Eh, ina buƙatar wannan gwamnati tamu mai adalci, don wallahi duk wanda ya ƙi Dauda a wannan rayuwa to bai san abin da yake yi ba. Dauda ni dai na san duk inda ya ganan sai mun gaisa da shi ya, amma dai abun da ke gudana a ce gashi an zo an ce a kawo ma Abdullahi ya lalura ko magani ko kuma ganga kuɗin abinci ya ci shi da iyalai ne, to ko dai ana ba wani, wallahi ban dai sani ba, ko ma ba a ba wani ba, bai dai kawo gare ni ba.
Bai kawo gare Kamar bayan faruwar wannan lalurar, bayan kuma an ci zaɓe, kuma kusan zuwa yanzun nan da muke wannan magana, shin kun taɓa haɗuwa da shi mai girma gwamnan Sokoto?
Lalle mai girma gwamna mun taɓa haɗuwa da shi a hanya ranar da an ka taro shi tarowa ta biyu da an ka taɓa mai. Lalle ya nemi cewa ban da problem, to ni kuma matsayina in ce akwai problem, wasu batutuwa za su fitowa marasa kyawu gaban jama'a ina faɗan mai, to ni gaskiya shi ni guji nauyi don irin in ce akwai matsala, an bani cikin yunwa, an bani cikin wahala, an bani cikin takura dai walaƙance, an ɗauke ni ba ɗan ɗan kowa ne ba a wannan ƙarnin. Dauda darajar da aka gare wagga magana wallahi ba ni iya gaya mai ita, saboda darajar da aka gare shi, hasken da aka gare kuma ɗaukakar da aka gare shi, ba ni iya faɗa mai wannan magana ta cewa akwai matsala, tunda faɗinta akwai ɓatancin da zan ta hitowa ga bakina, ni kuma na ce mashi ba matsala wallahi.
Yanzu tunda ba ka iya ce mashi hakan gaba da gaba, ga shi ana ainihin naɗar bidiyon ka, wataƙila ko kuma ma zai ga wannan ainihin hirar da muke da kai, wani kira kake da shi ko roƙo kake da gare shi?
Ina kira da roƙon Allah da Annabi mu sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi, a diba To Allah don Annabi, abin da ya kamata matsalolin da ke ciki na rashin abinci da kuma na rashin lafiyar jikina shi ne ka buƙata, mai girma gwamna, don Allah don Annabi a taimaka min da abubuwan da zan zo in zanna in samu natsuwa har Allah taimaka in samu lahiya.
To su kuma sauran ɗaiɗaikun jama'a wanda ƙila ba ka rasa waɗanda kuka yi hulɗa ta siyasa da su a lokacin da kana da lahiya, su ma wane kira kake musu?
Su ma wanda naka kira gare su, wanga abu zuwa gare ni, wallahi ƙaddara dai ce Allah ya kawo ta faruwar wanga abun ga jikina wanda aka yi mana halbi na. Ina kira gare su, su ɗau dangana, su ɗau hankuri ga zukatansu, komi mai wucewa ne, insha Allahu Rabbi. Mai girma gwamna wallahi ba mancewa yayi da mu ba, amma irin ganin abun da an kai man, duk al'umman nan da naka faɗi abun ya dame su kuma ta masu da hankali a ce iri na matsayina ɗan Gusau wanga abu ya faru gare ni. Rashin kulawa ba ta yi kulawa guda, rashin zuwa wurin uwaye a nemi ganin su a ɗan jajanta masu abun da ya faru ga ɗan ɗansu. Duk dai matsalar dai damuwan nan dai ba ta kai kawo wagga ba zuwa rashin kulawa, abinci babu, ban da shi gaba ban da shi baya.